Tsarki yana da mahimmanci domin shine tushe. Duk wani abu da za ka yi idan babu tsarki to ba zai inganta ba, ba zai zama yana da ƙwari ba. Alwalakan babu tsarki in kayi ma ba ta yi ba, jika jikinka kai. Sallah idan babu tsarki in ma kayi ba ta yi ba, training kai. Kowanne haka za a yi ta bibiya. To kuma idan sallah ba ta inganta ba, ba wani abu da za ka yi Allah ya karɓa. Wanda baya sallah in yayi zakka Allah ba zai karɓe ta ba. Wanda baya sallah in yayi azumi Allah ba zai karɓa ba. Wanda baya sallah in yayi kalmar shahada tana nan a rataye. Wanda baya sallah, duka wannan arkanul islam din, sai sallah ta inganta. Domin ranar alkiyama abin da Allah zai fara duba a haƙƙin bawa da Allah shine sallah. Inna awwala ma yuhasabu bil abdi yawm al-qiyamati salah. Farko abin da Allah zai fara kallo a aikin ɗan adam shine sallah. Kamar yadda yanzu idan mutum zai shiga jami'a, abin da ake nema shine maths da English. Da an ga saman takardar ka ba maths ba English, sai ajiye ta a gefe a zakulo wata. To a kiyama ma da an ga sallah ka bata yi kyau ba, to ba za a kula ka ba. Saboda haka kaga tsarki wajibi ne ashe a kula da shi. To mun bayan wannan mun biya wato an Umar bin al-Khattab, an karɓo daga Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu. Waye Umar ɗan Khattab? A dunkule shine na biyu daga cikin al-khulafa'ur rashidin, huwa thani khulafa'ir rashidin, na biyu daga cikin wato waɗanda suke halifofi masu shiryarwa. Sannan kuma shine amirul mu'minin. Shi aka fara yi wannan lakabin. Asali bayan annabi ya bar duniya sai ake kiran sayyidina Abubakar khalifatu rasulillah, halifan annabi. To sai bayan kuma sayyidina Abubakar shekara 2 da yan watanni ya bar duniya, sai aka koma kiran Sayyidina Umar da khalifatu khalifati rasulillah. Kaga yayi tsaho. Sayyidina Umar yana kyamar wannan tsahon sunan, title din yayi tsaho. Ana nan ana nan, wata rana sai wani bawan Allah ya zo daga wani gari, sai ya ce ya amiral mu'minin. Sai ya ce daga yau sunana kenan, wannan lakabin za a riƙa gaya, ya amirul mu'minin. To shikenan ya ɗauki wannan. Kuma har ahlul baiti, sai na Abdullahi da Abbas da kansa ka karanta al'adabul mufrad za ka da kansa yana kiran sai na Umar amirul mu'minina. Haka duk sahabbai suke kiransa amirul mu'minin. An karɓo daga wato amirul mu'minina shine wannan Abu Hafsin, alkunya ce tasa Abu Hafs. Yana da 'ya'ya dama, wato 'ya'yanka ko 'ya'yan da kake sa rai zaka haifa, ko da baka taɓa haihuwa ba, ya halatta a yi ma alkunya da su. Sai ya ce Umar bin al-Khattab shine Umar dan Khattab wannan. Kaga Ibnu Nufail ga wato tarjamarsa, Umar bin al-Khattab ibnu Nufail bin Abdul Uzza bin Riyah bin Abdullah bin Qurtin bin wato Razah ibnu Adi bin Ka'ab bin Lu'ay bin Galib bin Fihr al-Adawi al-Qurashi radiyallahu ta'ala anhu. Wannan sun haɗu da Ka'ab ibn Lu'ayyin da Annabi alaihi salatu wasalam a kakansa na Ka'ab ibn Lu'ayyin. Ya musulunta a Makka a shekara ta 5, wasu kuma suka ce a shekara ta 6. An yi saɓani kamar yadda.